Sannu da fama Shafa. Wannan jariri haka? Masha Allah, Allah ya raya. Amin alaikas salam.
Wai wa nake gani haka? Atika?
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi kuwa. Barka fa, ashe an samu ƙaruwa.
Gaskiya ne, su Atika manyan gari. Ina mutumin kuwa kwana biyu?
Ba ku yi magana da shi ba? Shi ya kawo ni ya sauke ni ya wuce.
To.
Ashe an samu ƙaruwa.
Eh wallahi an samu ƙaruwa.
To Allah ya raya, gashi ko kuna kama.
Gaskiya ne.
To, ni dai zan wuce.
Tun yanzu za ki tafi? Haba Atika, ki bari sai an jima duka yanzu minti nawa? Ƙarfe nawa yanzu?
Duba ka ga agogonka ƙarfe fa 8.
8 ne fa.
To, lokaci ya ƙura, ai ka san halin mutum.
Kin ga tun da shi ya kawo ki, ki yi haƙuri in an jima ki mai waya kin ga ai an gaya mai an yi haihuwar ko?
Ƙaruwan ma da baku gaya mishi, ai na san yanzu in na je na faɗa masa yana nan yana cike da kai wallahi ba zan iya.
Kin ga sai ki bari sai ya zo ɗin.
A'a. Karɓi ɗanka.
Yanzu dai tafiyar za a yi kenan.
A'a a'a a'a. Insha Allah.
A ni ma tare za mu tafi.
Ke ma binta zaki Sadiya? To a gaishe.
Dare ya yi.
Ku gaishe min da mutum.
Insha Allah.
Kin ga ungo ɗanki. Tunda ni ba ni da mutuncin da za a gaya min an haihu, ballantana a yi min waya ko?
Ai daman tabarman kunya da hauka ake nannaɗe ta. Ita karuwar da ka je wurinta kana tare da ita bata gaya maka cewa matarka ta kira ka bane? Tunda dai har karuwa ta fi matarka muhimmanci kana tare da wata karuwa har tana da damar da za ta ɗaga matanka waya.
Ni faɗa da na je gidan Shafa'atu gabaki ɗaya na tsince ta cikin damuwa.
Damuwa kuma? Me yake damunta ne?
Ni dai bata faɗa min ba, amma yanayinta gaba ɗaya ya nuna min cewa tana cikin damuwa.
To in banda abinki wacce ta haihu ba dole dama ki ga kamar alamunta ba ta da lafiya ba?
Gaskiya yanayin da na ganta ba matsala ce ta haihuwa ba. Ko da wanda bai taɓa haihuwa ba, ya san haihuwa tana da wahala. Amma gaskiya yanayinta ya nuna tana cikin damuwa ba wai matsalan haihuwa ba ce ba kawai zahiri damuwa na gani a tattare da ita. Ko kuma fa ba ta da shi. Kaga ko yanda ta rame, gaba ɗaya ta ƙanjale, da ta je haihuwan ma fa sai da aka yi mata ƙarin jini. Ni dai wallahi na tausaya mata. Amma dai, kuma menene? Allah Ubangiji ya shiga lamarin. Ni dai ina bala'in tausaya mata.
Amin. Wannan shine dama abin da ya kamata ki ci. Sai dai mu taya su da addu'a kawai.
Haka ne.
Amin amin. Ba damuwa insha Allah ni ma gobe zan je na ganta. Dama na yi kwana biyu ban je gidan ba.
Gaskiya ya kamata kam ka yi ƙoƙari ka je ka ganta. Sabida ka ga yanda yanayin dai kai da kanka dai in ka ganta za ka ga yanayinta gaba ɗaya ya canza.
To Allah shi kai mu da rai da lafiya.
Shi ka mai huɗu ba. Na ga yau kusan kwana 3 kenan, amma har yanzu baka zo ka masa huɗu ba.
Ko? To ai ina so in sanar miki da cewa ɗa naki ne ba nawa ba. Saboda haka ki je ki samu wanda zai masa huɗuba, ya sa masa sunan da kike so a sa masa, amma ni ba zan yi ba. Saboda haka abin da nake so da ki, ki tashi ki bani guri. Ba na buƙatar ganin ki ba, na gaya maki. Wannan damuwar ki ce, ni ba tawa ba.
Haba Gali, wannan yaron fa ɗanka ne, jininka ne shi, amma kuma ka ce ba za ka sa mai suna ba? Haƙƙinka ne ba alfarma ba ne, wannan shi ne gatan da za ka yi masa na farko a duniya.
Ba zan yi ba, na ce miki ba zan yi ba, ‘'ya'ya naki ne ba nawa ba. Ki tasan min daga gurin nan, ba na buƙatar ganin ki ba. Kin ishe ni da surutu, ki tashi da Allah ki fita. Ki fita na ce! Tashi ki fita! Ki tafi mana! Don ki ishe mutane da wani surutu na banza ne.
Me zan gani haka? Gali, ina za ka tafi min da 'ya'ya? Ina za ka tafi da su haka har da jaka?
Kin kasa yi wa yarana tarbiyya irin wacce ni nake so. Ba abin da za su koya in ba wannan mugun halin naki ba. Matuƙar na bar wa'annan yaran a gurinki ba abin da za su koya sai shi. Saboda haka shi yasa ni na yanke shawara zan kai su inda za a koya musu tarbiyya inda ya daidai da ra'ayin kaina.
Ban gane ba, ban fahimce ka ba. Me kake nufi ne? Me kake shirin aikatawa ne haka?
Ba ki ji abin da na faɗa ba? Da Hausa fa ne miki magana ba da wani yare ba. Zan ɗauke su in je a koya, zan ɗauke su in je a kai su inda za a koya musu tarbiyya. Kin ga yara dai ba yarana ba ne, ni na haife su? To don haka ki matsa mun in wuce. Ki matsa mun na wuce na ce miki.
Lallai kuwa ba zai yiwu ba, don baka isa ka ce za ka raba ni da 'ya'yana ba wallahi. Da raina da lafiyata za ka fitan min da 'ya'ya? To wallahi tallahi ba zai yiwu ba, sai dai idan kashe ni ka yi sannan za ka fita da su daga cikin gidan nan. Amma wallahi tallahi matuƙar ina numfashi a duniya baka isa ka ce za ka fitan min da yara ba.
Ke? Ni kike gaya wannan magana? To wallahi baki isa ba. Abin da na yanke shi za a yi. Baki isa ba. Kin ji dai abin da na gaya miki ko? Kin ji abin da na gaya miki ko? Ina da damar da zan ɗauki ‘ya'yana in kai su duk inda nake so a faɗin duniyan nan saboda ni na haife su. ‘Ya'yana ne.
Wallahi babu inda za ka je min da 'ya'yana sai dai bayan raina sannan za ka fita da su.
Au, haka kika ce?
Ƙwarai kuwa haka na faɗa.
To bari mu gani. Wallahi in har baki matsa na wuce ba, zan tattaka ki a gurin nan, zan ji miki ciwo. Domin kuwa ke dai baki isa ki hana ni abin da na yi niyya ba.
Lallai kuwa a haye. Kai kana tunanin har akwai wani mutunci da kake da shi da zan ji tsoron ka ne? To baka ji da kyau ba, babu inda za ka tafi min da yara don ko ƙofar gidan nan ba za ka fita ba, saboda ban san inda za ka je ka kai su ba.
Lallai ne, to idan ba kya cikin hayyacinki, to ki dawo hayyacinki domin waɗannan yaran tafiya zan da su. Ban ga wata shegiya daƙiƙiya jahila da ta isa ba ta banni na tafi da yaran nan ba. Idan kuma kika yi kuskuren cewa za ki ƙara tare min hanya, to wallahi zan tattaka ki. Na fuskanci daƙiƙancin naki ƙara hauhawa yake yi.
To ai kai ne zan ce baka ji da kyau ba, don wallahi ko da wasa ka ce za ka raba ni da yaran nan wallahi ba zai yiwu ba. Kai ma ka riga ka san abin da zai faru.
Ke?
Haka kika faɗa?
Da ka mare ni ai, wallahi tallahi da mun raba abun faɗe ni da kai. A gaban 'ya'yanka wallahi tallahi da ko mun yi abun kunya. Da sai dai mi kare jini biri jini wallahi ni da kai. Wallahi baka isa ba.
Amu alaikum salam. Ah, Aliyu Usman.
Kun ga yara na, ku koma ciki. Ku tafi ɗaki, kun ji? Tar da hali irin naka. Wallahi ka bani mamaki, Gali. Wai me yake faruwa ne, Gali? Haba Gali. Yaushe ka canza daga yadda na san ka? Gali, me ya same ka? Me yake damun ka? Me zai sa ka rinka doke-doke da matarka? Wannan zubar da mutuncin kai ne. Ni a tunanina Shafa'atu kwata-kwata bata cancanci wannan hukuncin daga gare ka ba. Yarinyar nan bata cancanci irin wannan muguwar sakayya daga gare ka ba, Gali. Matuƙar duniya ta samu labarin haka, to ina mai tabbatar maka cewa sai an maka tofin alatsi ne. Shin ko ka samu damuwa ne? Domin mara hankali ne kaɗai zai aikata wannan abin da kake aikatawa. Ƙwarai kuwa, babu wanda zai saka alkhairi da mugunta sai dai butulu.
Son da ba zan iya misalta shi ba. Duk duniya babu macen da ta kai ni son ka. Da iyayenka na raye, su kaɗai ne za su ɗara ni son ka. Sai dai ka kasa fahimtar haka. Baka damu da halin da nake ciki ba. Babu tausayina ko guda ɗaya a cikin zuciyarka. Balantana kuma na 'ya'yan da na haifa a cikina. Gali, kullum baƙin cikinka ƙaruwa yake yi a cikin zuciyata. Sakamakon ƙunci da takaici, hantara, zalunta ta da kake yi. Ina roƙonka don girman Allah ka karɓi takardar nan ka rubuta min sakina. Ka daure ka rubuta min saki cikin takardar nan don Allah. A yanzu na fi son rabuwa da kai fiye da komai a duniya. Idan ban rabu da kai ba wallahi zan iya mutuwa. Na haɗa ka da Allah, ka sake ni in yi tafiyata ko zan samu sauƙi a cikin zuciyata. Ci gaba da ganinka babban haɗari ne a wurina. Tabbas na ci gaba da zama da kai, a kowane lokaci zan iya barin duniya.
Gali, wannan shine mafi girman kuskure da za ka yi a rayuwarka na rabuwa da wannan mata. Ki yi haƙuri don Allah. Ina mai ƙara baki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ba zan iya ba, gwara kawai ya sake ni in yi tafiya na, in ya so sai in bar shi a cikin gidan.
Amma fa ki sani ba rabuwa da shi ba ne mafita. Shi aure rai ne da shi. Ba a son rabuwa da shi. Allah subhanahu wata'ala da ya ba da damar a yi sakin, shi kanshi idan aka yi sakin baya so saboda al'arshi ma tana girgizawa. Ki yi haƙuri. Kin ji? Ki yi haƙuri, kin ji Shafa'atu? Ki haƙuri, ba za a yi haka ba. Insha Allah wannan matsala ta zo ƙarshe. Ki tashi ki je ciki. To ka gani irin gagarumar matsalar da ka kunno kai da kanka. A zatona kuma a iya tunanina duk lalacewar Shafa'atu to ta wuce haka a wurinka. Gali, tabbas Shafa'atu ta wuce dukkan wani matsayi a wurinka. Ya zama dole ka gyara halinka. To ya zama dole ka gyara halinka. Tabbas haƙƙinta ba zai taɓa barinka ba. Idan kuma ba haka ba sai ka gani.
Usman, Usman, dan Allah ka tsaya, tsaya ka saurare ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ladidi!
To kuma ai in za ta fita ai za ta gaya mun. Dan Ladidi ba za ta fita ba sai ta gaya mun, kuma ai da ta rufe ƙofa. Amma bara na shiga ɗaki. Ladidi. Salamu.
Yini shi Ladidi. Sannu.
Zan mutu.
Ba za ki mutu ba. Insha Allah za ki haihu lafiya. Sannu kin ji? Sannu. Yini shi.
Wayo.
Yawwa yawwa yini shi daure. Daure. Yini shi. Da ƙarfi. Da ƙarfi. Sannu. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Sannu Ladidi. Sannu. Sannu. Yi addu'a a zuciyarki, ki riƙa addu'a. Kin ji? Sannu. To ɗan ƙara nishi, ɗan ƙara yi nishi. Yi nishi. Yawwa. Yi da ƙarfi. Yawwa. Yawwa. Sannu. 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 Ya sannu.
Wayo Allah.
Sannu. To sannu Ladidi. Kin ga ina zuwa, bari in je in sa malam ya ƙara miki wani rubutun, kin ji? Kin ji? Daure ina zuwa. Bari in je in sa malam ya ƙara miki wani rubutu.
Wayo.
Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an dartsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amanar ka amma ka yi butulci, na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na ɗauka Allah ban sassauci.